Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu mai tarin albarka na wannan gidan talabijin na gargajiyan zamani BSTV, wanda yake taimakawa jama'a al'umman annabi da fa'idodi daban-daban kan jinyoyi da suka shafi jinyoyi daban-daban. A cikin wannan shiri ko kuma wannan lokaci da muke gabatar da wannan bayanai na al'amura wanda suka shafi jinya, kuna tare da shi dai wannan malami wanda ake kira MDG Senior ko Muhammad Dahiru Garba, Sakatare na LK Farar Aniya Group Clinic, yake kawo muku wannan bayani dangane da cututtuka da suka shafi matsalan karaya da kuma kariya daga aljanu ko shaiɗanu masu cutarwa, da kuma bayani akan abun da suka shafi ulcer, wanda yake taimakawa jama'a hanyoyi da za su taimaki kansu da kansu a wannan lokaci mai tarin albarka. Allah, muna maka godiya da ka sake haɗa mu a wannan lokaci a gidan talabijin nan mai albarka na gargajiyan zamani BSTV. To, sati da ya gabata dai mun yi bayani ne akan kariya daga aljanu ko shaiɗanu masu cutarwa, yadda za ka haɗa maganin da za ka yi wa kanka hayaƙi bisa ga matsaloli da suka shafi jinnu, wato aljanu ko kuma shaiɗanu masu cutarwa. To, insha Allahu wannan kuma lokaci za mu yi bayani ne akan game da yadda shi ma za ka haɗa hayaƙi bisa ga al'amura wanda suka shafi jinnu masu cutarwa. Insha Allahu za mu muku bayani, da kuma wannan sati za mu yi bayani ne akan abubuwa da suka shafi ciwon kai wadda ba a san kanshi ba. Wanda ka sha magani, ka sha magani amma bai warke ba. Wani lokaci ana fuskantar wannan matsala a ciwon kai wadda suka shafi jinnu, wato aljanu ko shaiɗanu masu cutarwa. To, insha Allahu za mu yi bayani game da wannan al'amari a wannan lokaci namu mai tarin albarka. Insha Allahu za mu yi bayani game da wannan ciwon kai wadda ka gagara gane kanshi. Ya kai ɗan uwa ko ya ke ‘yar uwa mai fama da ciwon kai wadda baki gane kanshi ba ko wadda baka gane kanshi ba, to ka taho ka buɗe wannan wayanka ka kama wannan YouTube. Ka buɗe wannan wayanka na salula ka kama YouTube ka yi searching na gargajiyan zamani BSTV. Za ka saurara, za ka ji bayani game da ciwon kai wadda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Insha Allahu za mu yi bayani a kan shi. Ya kai ɗan uwa mai fama da ciwon kai, kana sauraron MDG Senior Sakatare na LK Farar Aniya Group Clinic Jalingo yake muku wannan bayani game da abubuwa daban-daban. Wato yau kuma za mu tattauna ko za mu yi bayani insha Allahu game da magani wadda ya shafi ciwon kai. Amma a cikin wannan shashi na kariya daga aljanu ko shaiɗanu kashi na biyu. Mun yi kashi na biyu da lokaci da ya gabata, to yanzu muna kashi na uku. Kariya daga aljanu ko shaiɗanu masu cutarwa kashi na uku. Shine za mu yi bayani game da ciwon kan da baka gane irin shi ba, baka gane masa ba, kanka yana ta ciwo baka samu ka samu sake ba, ko yaushe ka sha magani amma babu wani alaman komi. Ka je asibiti an auna an ce ba typhoid, ba malaria, ba typhoid, babu wani hawan jini, ba komi, sannan ciwon kai kuma bai barka ba. To ya kai ɗan uwa, ga wani fa'ida wadda za a baka, ga wannan magani da za ka haɗa wa kanka ka yi shi bi'iznillahi ta'ala za ka samu sauƙi bisa ga ciwon kan da ka rasa gane kanshi da gindin shi. Ya kai ɗan uwa mai sauraron wannan gidan talabijin na gargajiyan zamani BSTV. Farko abun da za ka yi, za ka nemi abun da sanannen abu ne wadda kowa yake amfani da shi. Za ka nemi tiƙa na zuma. Wato abun da ake nufi da tiƙan zuma, zuma, kwanson zuma wanda aka sha shi aka biya buƙata da shi. An sha shi an tsotse zaƙin an zubar da shi. To za ka tara wannan kwanso naka. In ka tara wannan kwanso naka, ya kai bawan Allah, za ka tara shi ka dake shi, ka daka shi. In ka daka shi ka mulmula wannan kwanso na zuma. Abun da ake buƙata a kai. Bayan ka mulmula wannan kwanso na zuma, to ana buƙata za ka rubuta kursiyu ƙafa bakwai. In ka rubuta kursiyu ƙafa bakwai, za ka rubuta laƙad ja'akum ƙafa bakwai. In ka rubuta laƙad ja'akum ƙafa bakwai, za ka rubuta ƙulhuwa ƙafa bakwai. Sannan bayan ka rubuta ƙulhuwa ƙafa bakwai, za ka rubuta falaƙi ƙafa bakwai.
Sannan za ka rubuta Nasi ƙafa bakwai. To shi za ka haɗa ka sa wannan shi konso na zuma naka, ka sa su ka markaɗe su, ka ɗiga ruwa kaɗan. In ka rubuta ta sai ka wanke ta a allo, sai ka haɗa da wannan konso na zuma. In ka haɗa da wannan konso na zuma sai ka sa ta ka ƙara kirɓa ta, ka dake ta, ka sa ta a turmi ka dake. In sha Allahu sai ka mulmula ta. In ka mulmula ta, wannan ruwan rubutu ya shiga cikin wannan konso gaba ɗaya. In ya shiga cikin wannan konso gaba ɗaya, abun da ake buƙata sai ka samu wani ɗan kwano, sai ka jefa wannan konso na zuma a cikin wannan ɗan ruwa wanda ya rage a cikin wani ɗan kofi. To duk lokacin da sai ka mulmula ta, ka mulmula wannan konso na zuma bayan yana cikin wannan rubutu da ka rubuta kursiyu ƙafa bakwai da laƙad ja'akum da ƙul huwa ƙafa bakwai da falaki bakwai da nasi bakwai. Ka rubuta ka haɗa da wannan konso na zuman, ka mulmula ka yamutsa shi gaba ɗaya, ka mulmula ka daka, sai ka mulmula wannan abun wannan tika na zuman. Idan sauran ruwan rubutun ɗan kaɗan ya rage sai ka jefa shi a cikin wannan kwano da za ka dinga ajiye shi ko kofi. Sai ka ajiye wannan mulmulin zuman wanda yake cikin wannan rubutu. Bayan ka rubuta rubutun ka wanke, za a sa masa ruwa ɗan kaɗan. In an wanke za a sa ruwa ɗan kaɗan. In aka mulmula, idan ya shanye ruwan, in bai shanye ba za ka haɗa, za ka bar wannan ruwan a ciki. To shine in sha Allahu duk lokacin da ka tashi za ka yi hayaƙi, wannan ɗan ruwan rubutun za ka ɗauka a shafa maka shi a goshi ko a kai. In an shafa shi sai a gutsiri wannan tikan zuman, sai a samu gaushi. In an samu gaushi sai a gutsura ɗan daidai sai a sa a gaushi. In an sa sai a rufe kai. In an rufe kai sai a turara kai da shi. To in sha Allahu ciwon kai wanda ya ƙi ji ya ƙi cinyewa bi iznillahi ta'ala za a samu sauƙin shi. Wannan maganin ciwon kai ne sadidan. In sha Allahu za a samu sauƙin shi. In Allah ya yarda ko ka yi magani, ka yi magani ba ka samu sauƙi ba, to ka garzaya ka saurari wannan, ka saurari, ka buɗe akwatin, ka buɗe salulan wayanka, ka buɗe data na wayanka, ka kama YouTube, ka kama YouTube ka yi searching Gargajiyan Zamani Best TV. In sha Allahu za ka samu maganin ciwon kai wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. In sha Allahu za ka rabu da shi. Ko da ya shafi aljinnu ne ko shaiɗanu ne masu cutarwa. Bi iznillahi ta'ala. Wannan shine takaitaccen bayani game da wannan magani na ciwon kai wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. In sha Allahu ka jarraba, jarraba ka gani in sha Allahu duk abin da yake ciki za ka iya neman mu ta wannan number waya ta 08133585073 ko 08062079815. To in sha Allahu ko ka neme mu ta website namu na Gargajiyan Zamani blogspot.com. In sha Allahu za ka saurari duk abun da ke tafiya, za ka ji ƙarin bayani, ko kuma ta Twitter namu @gargajiyanzamani.com, ko kuma ka neme mu ta Instagram namu gargajiyanzamani instagram.com, ko ta page namu na Facebook na Gargajiyan Zamani facebookpage.com. Ko kuma ka sake neman mu ta number mu na WhatsApp na 08133585073. In sha Allahu za ka ji ƙarin bayani. In Allah ya yarda za ka rabu da wannan ciwo kai wadda ya matsa ma. Allah Ubangijin Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Huta lafiya.